نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna ƙara gode Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya nemta mu da neman musulunci ya kuma kaddara mana haɗuwa daidai wannan lokaci a wannan rana ta wace ce mu talata ko? To talata 9 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam a da shekara 1445. To kamar yadda na faɗa, mun haɗu domin ci gaba da karatun tafsirin mu, wanda muna nan a cikin suratu Ali Imran, kuma da yardar Allah za mu tashi kan aya ta 20 daidai. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن، وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟ فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد.
To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa in hajjuka, idan suka yi jayayya da kai ya ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, to fa qul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'ani. Ce ni na jawo na miƙa wuya ta zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma waɗanda suka biyo ni. Sai Allah ya ce qul lil ladina utul kitaba, sannan ka faɗa waɗanda aka ba wa littafi, wal ummiyina, da larabawa waɗanda su ba su samu littafin ba, a aslamtum, ko fa kun jawo kun miƙa wuya? Fa in aslamu faqad ihtadaw. Allah ya ce idan sun jawo sun miƙa wuya, to haƙiƙa sun shiryu. Amma wa in tawallaw, idan suka kangare suka juya baya, fa inna ma alayka albalagh, ba abin da yake kai ka kanka kai manzo sallallahu alaihi wasallam, sako ne dama naka, da aka shirya su ba ta hannunka. Wallahu basirun bil ibad. Lalle Allah mai gani ne da abin da bayi suke aikatawa. Don haka duk wanda yayi da kyau Allah yana ganin sa, wanda ma bai da kyau ba to Allah yana kallon sa, kuma sakamako duka yana kan kowa. To wannan aya, kamar yadda a baya an gaya mana, makhtalafal ladina utul kitaba, wato su waɗancan abin nan, su wannan yahudu ba su yi saɓani a cikin littafi wa illa min ba'da ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum, sai bayan da lokacin da gaskiya ta zo musu ga wa'azin ƙararra cewa manzon Allah shine manzo, kuma littattafan da yake hannunsa duk sun nuna musu annabi sallallahu alaihi wasallam shine manzon Allah. To amma saboda hasada da iya shege, don haka suka kangare suka kiyarda, da haka suka zo da jayayya. To shi yasa Allah ya ce babu wanda yake kafircewa da ayoyin Allah. To dama wannan wa mai yakfur bi ayatin lahi, duk wanda ya kafirce da ayoyin Allah, to lalle Allah mai gaggawar hisabi ne. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ce in ma sun yi jayayya din da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan ya rage nasu. Da haka shi abin da zai yi shine kawai ya ce ya sallama, shi ya riga ya mika wuya. To idan ya sallama tare da shi da kuma waɗanda suke tare da shi, waɗanda suka yi imani kenan da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'ani, dan haka na miƙa wuya ga Allah Don haka ni a wurina babu wani abin da yake na wani Allah ne, a'a, face sai ga Allah. Kuma zukatanmu da ayyukanmu da rayuwarmu, to kullu halillah, wannan dukkanin suna ga Allah. Fa aslimu, saboda haka suka miƙa wuya. To ya ce antum ya Ahlul kitabi wa ummiyuna, to ko kuma waɗannan Ahlul kitabi mazuwa littafi da kuma ummiyai waɗanda ba a ba littafi ba, to fa in aslamu faqad ihtadaw, faqad ihtadaw. Idan kun jawo kuka miƙa wuya, to kuma kun shiryu. Dan haka duk wanda ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shiryayye. Wanda yake bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, to da bai kama ya shirya ba, wannan ba shiryayye ba ne. Dan haka mu yadda mu bi sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi Allah ya turo shi, Allah ya yarda da shi, shi ya isar da manzanci, shi aka ba dama ya zo ya yi abin da ya kamata kuma ya isar da wannan manzanci. To da haka idan suka juya baya suka bijire, to da haka fala yadurruka iraduhum, wannan bijira ta su ba za ta cutar da manzon Allah da komai ba, babu ruwansa, saboda shi abin da yake kansa na isar da manzanci ne, yawwa, kuma ya riga ya isar mu kuma shaida ne. Amma maganar hisabi da sakamako, to wannan fa huwa ila Allah ta'ala, yana wajen Allah. Shi kuma al-basiru bi a'mali ibadihi, shi yana kallon ayyukan da bayansa suke aikatawa ne. Al-alimu bi niyyatihim, da kuma wannan masani ne da niyyar kowa. Wa sawfa yajzihim bi ilmihi, da sannan kuma zai sakanta musu da iliminsa. Wa yaqdi bainahum, ya hukunci tsakaninsu bi hukmihi, da hukuncinsa. Wa huwa al-aziz al-hakim, shi Allah mabuwayi ne kuma sannan shi mai hikima ne. Da haka wancan da abin da mutum ya aikata, to wannan ruwansa. Don haka mutum da ya yi ƙoƙari, domin ayaban take nuna mana wanda ya sallama zuciyarsa ga Allah, ya sallama gabansa ga Allah, ya waye gari don haka yana mai dace a cikin rayuwarsa ga Allah, to wannan ya samu shiriya ila sabilin najat, zuwa ga ainihin wato hanya ta tsira. Hanyar tsira ita ce hanyar bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka jawo ka ce kai musulmi ne, ka yarda da musulunci kuma za ka bi musulunci, ka bi manzo Allah, to dan haka ka jawo, to kai ka samu wannan shiriya kuma ka samu salama, wannan kai alhamdulillah. To amma wanda ya allakar da zuciyarsa zuwa ga rayuwar duniya kuma ya bijire daga abin da ake son ya tsaya a kai na ibada, to wannan dalla fi hayatihi, ya bace a cikin rayuwarsa. To kuma da sannu za a yi masa hisabi akan wannan abin da ya aikata. Zunubi ne ya ɗauka, saboda haka alhaki ne. To da haka alhaki kukuyo, don haka sai an tambaye shi kuma sai an yi masa hisabi a kai. Na mu je gaba.
إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
Allah ya ce innal ladina, haƙiƙa waɗanda yakfuruna bi ayatin lahi, suke kafirce da ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyina, kuma suke kashe annabawa bi ghairi haqqin, ba tare da laifin komai ba. Sannan wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti, sannan kuma suna kashe waɗanda suke yin umarni da tsaye da adalci, minan nasu, daga mutane. To fa bashirhum, Allah ya ce musu albishir, ga albishirinsu nan, ba na goro ba ne fari ba, a'a, bi azabin alim, da azaba wadda take mai raɗaɗi. A baya kun san irin wannan lalatar da suka yi ta yi, sun yi kisa, sun kashe annaba da yawa. Sannan duk wanda ya zo zai faɗi gaskiya, to shi ma irin hukuncinsa kenan, sai a ce a kashe shi. Kuma wannan sunnar tasu tana nan har yanzu. In dai akan wa'azi ne ko ka faɗi gaskiya, to in dai akan tafarkin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, kamar yadda jiya na ambata mana, to mutum yana kan ƙalubale. Za a yi ta caccakarsa, za a yi ta faɗa masa maganganu, za a yi ta zaginsa, za a yi ta sa masa sunaye, duk saboda me? Saboda yaddarsa da cewar ga abin da ya kamata kuma a tsaya akan wannan abu. To haka sunnar take, su ba za su fasa ba, shi ko mai da'awa shi ma ba zai fasa ba. Kar ka fasa. Duk sanda aka zo in dai magana ce ta wa'azi ko gaya mutane gaskiya, ko da an kashe ka a kai, to kai kayi nasara, kayi nasara. Yanzu mu duba Malam Jafar, Allah ya gafarta masa. Yanzu wanda suka kashe shi da sun san Irin wannan abin da zai biyo baya na nasararsa, za su kashe shi? Wataƙila ba za su kashe shi ba ko? Za su ce to in ya tafi ma ai ƙarshen ta mamu dai gidan jiya. To sai ya zama na dama ba su kashe shi ba, wataƙila ya fi masa sauƙi. Amma da suka kashe shi, yau ku duba ku ga yadda muryarsa ta zama a duniya. A ƙasar Hausa dai gogayya da shi a tafsiri, kun ga ai sai an jadewa. Allah ya hore masa, Allah ya sawo wa'azinsa kuma albarka, sai ya zama na kowa, maza da mata, manya da yara, matasa, kowa yana so. Kana sha'awar ka ji sautinsa, kuma ana ta yi masa addu'a, Allah ya masa gafara, ya yi masa rahama. Wani ba ƙaramin abu ba ne. Saboda haka ita da'awa dan ana yin ta kace bari ka kashe mai yin ta, saboda a kashe bakin tsanya da a huta, ina an gama da kai. Domin mutum kan ya farga dan zaki ya riga ya girma, to ina magana, ai saƙon ya je inda ake so ya je. Dan haka ba ya fantsala, idan ya riga ya fantsama dan nan ya shiga ko ina kuma, to wa zaka hana, wa zaka tare? Bayan kuma an reni wasu sun matar taso, saboda haka masu faɗar gaske sai su karu. Kuma watakila sai Allah kuma ya sake ɗauko wani a 'yan baya, idan wannan abin da ba kwa so a faɗa ne, to sai ya zo ya ci gaba da faɗa, kuma na san ma sai ya fi muku zafi akan na wanda aka ce shi ya wuce an kashe shi. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam kun ga ba su ƙyale ba, sai da suka nemi su kashe shi. Me ya janyo ya hijira ya bar Madina ya koma Makka? Ai duk an gama planin din yadda za a yi a ga bayansa, a kashe shi a huta. Kuma ko da ya fita ma ya tafi, kun ga sai da suka bi sawunsa a kansa same shi. Saboda haka kawai abin da za a yi a kama shi ko a kashe shi. To su wannan shine cikar burinsu. Annabi Isa, ku duba, sai da suka zo suka ɗaga shi suka bankare shi, sai saboda haka a kashe shi. Su a wurinsu ma sun kashe shi. Allah ne da kansa ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Ce ba su kashe shi ba ko ba tsire shi ba, kawai kamanceceniya aka ba su. Su suna ganin kamar sun kashe, Allah ce ba su kashe shi ba. Amma ku duba sa Annabi Zakariya, ɗansa Annabi Yahaya da sauransu, duk kashe su suka yi, duk kashe su suka yi. Wanda ya tashi ce to kawai ku kaddamar masa, ku yi masa ta'addanci, ku ga bayansa, me laifinsa? Saƙo ne fa na baki ya faɗa. Abin da ya ce kuma a bauta wa Allah, ba sa duka, ba sa zagi, ba mummunar magana. Duk abin da malami mai wa'azi zai faɗa ko bai wuce wannan nan ba, in dai akan tafarkin sunna Annabi yake, abin da zai gaya ma kai ga yanda za a yi, ka ba Allah, ka manzon Allah, ka gyara. Shine faɗan da ake maka, shine nasihar da ake maka, shine jan kunnen da ake maka. Shi kuma mai wa'azin abin da yake so ku tsira da kai da shi, abin da yake so kenan, saboda hanyarsa mai tsafta ce, kai kuma kana kan bauɗaɗɗiyar hanya, to rabu da wannan hanya ta shaidanu ce. Allah ya yi doka sai ya ce wala tattabi'u khutuwata shaitan, kar ku kuskura ku bi hanyar shaitan saboda ba ta da kyau, shi halakar da kai zai. Wannan ku da yake kiran ka zuwa ga tafarkin Allah, to shi kuma tsira yake so ka samu. To kuma sai ga shaidan sun din sai ya zubo, sai ce mu zai ga ya kaza, mu zai wa kaza, mu ya fi mu ne, mu ya isa. To sai zage, sai cin mutunci, sai wulakanci. A ƙarshe sai a ce a yi duka, daga dukan kuma sai a ce kawai kashe shi, shikenan. To wata ran koda kun kashe shin, sai kun da kun yi kuka da idon ku a rayuwar duniyar ma. Yanzu waɗanda duk suka yi ta'azamar su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su yi nadama ba? Ai sun yi nadama. Ina suke yanzu? Duk su Aba Jahal da suka ƙi yarda su ba su wannan ba za su bar shi ya rayu ba, ko ba za su bar shi ya ci gaba da zama inda suke ba. Yau suna ina? Ba sun mutu ba? Kuma da suka koma ga Allah, yanzu sun gane sakamakon su ko ba su gane ba? To da ka sun gane. Kuma da suka zauna ma a duniya kuma zaman bakin ciki suka yi, tunda addini bai fasa yaɗuwa ba. Su kuma abin da suke so, kar a ci gaba da yada addini, duniya ta ci gaba da fahimta. Saboda haka sai mutane ya zama na Allah shine abin da ba sa so. Shi ko Allah alƙawari ma yayi wannan hasken addinin nasa wallahi sai ya cika shi, ko mushrikai sun ki, ko kafirai sun ki, ko duk wani wanda ma baya so ka ki dan, amma wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun, wallahu mutimmu nurihi walau karihal mushrikun. Sai Allah ya cika hasken addinin, kana nan da baka nan, to sai an yi kawai. Dan haka ma gara mutum ma ya hakura kenan. To lalle waɗannan dan takan masa su kama su kashe ɗan, yakfuru da bi ayatin lahi, Na farko sun kafa cewa ayar Allah. Abu na biyu, wa yaqtuluna nabiyina, suna bin annaba suna kashewa kuma ba laifin tsaye babu na zaune, shine bi ghairi haqqin. Sannan wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti, suna bin duk wanda ya ce a tsaya da adalci zai ce shi ma ku gama da shi. In dai a cikin mutane ne to ce ku gama da shi. Wa bashirhum, sai Allah ya ce musu bishara, suna da azaba, azabun alim, azaba ce wacce take mai raɗaɗi, ba ta da daɗi. Wata irin azaba ce wadda za ta dinga fasa ɓargon mutum, tana shiga hankali zurr, don haka ko ina sai ya ɗauka. Kamar sanyi, yanzu ana tsananin sanyi na ɗari, ka bar ƙafarka kawai a buɗe, kar ka sa mata safa, kar ka sa bargo ka rufe ta. Ƙafar idan tana ji, ina ne baka jin sanyin? Kusan duk inda jikinka yake sai ka dinga jin wannan sanyin. Sannan bar kanka a buɗe nan, ka ji wani sanyi da zai zo dinga shiga. Ba dole ake sayan hular sanyi a saka ba, ba dole mai rawani yake rawani ba, ko? To saboda mai saboda ta nan sanyin zai kama shi, ta nan sanyin yake shiga. Amma da ya kunshe nan da ɗaya nan da ɗaya, shikenan ya yi wa sanyi lalata. Wani ma faɗa yake ce ya zagi sanyi da abin da zai mare masa ko? Eh. Allah ya sa mu dace. Na mu je gaba.
أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
To waɗannan da aka yi ma albishir da azaban nan mai raɗaɗi, waɗanda suke aikata irin wannan miyagun ayyuka, ga kafirci, ga kashe annabawa, ga kashe masu cewa a yi daidai. To ulaika allazina habitat a'maluhum, su ne waɗanda ayyukansu suka ɓaci, sun rushe, don haka aikinsu bai da wani amfani. Fi duniya wal akhirah, a gidan duniya da kuma gidan lahira gaba ɗaya. Wannan gaba ɗaya sun yi hasarar duniya kuma sun yi hasarar lahira. Me amfanin zuwan mutum? Wannan fa da shi har gara dabba da shi, saboda kawai abin da ya kawo shi gidan duniya ya ci ya koshi kawai shi kenan, ya yi aure ya gama. Amma addini bai amfane shi da komai ba. Ƙarshe ma kuma ya zo dinga yau addinin ta'addanci da masu addini, ya ce sai ya ga bayansa, sai ya wulaƙanta su. Wannan bala'i ne, wannan musiba ce. Don haka ayyukan sun ruguje a cikin gidan duniya da lahira. Wa ma lahum min nasirin, kuma sannan ba su da wani wanda zai taimake su. A duniya ba mai taimakon su, haka lahira ma ba su da wani mataimaki. Shi ba kansa shaidan din da zai zo musu wasu wasi ya riya musu cewa ga abin da za ku aikata, bayan sun aikata laifin fa, to ce yake inni bari'un minkum inni akhafu Allah rabbul alamin. Wallahi sai ya baka haushi da kana jin sa, ce na ruwana da kai, ni na barranta da kai, wallahi ba ruwana, ni nace kashe shi, ni ina tsoron Allah. Yanzu dan Allah shaidan ya kyauta maka? Bayan a lokacin shi ne ya ce kai gama da shi, je mu tare shi, kai mu haura masa, kai mu yanka shi, kai mu harbe shi. Da an yi an gama sai kuma ya ce kai ni na ruwana da kai, ni fa tsoron Allah nake. A ina shi ne yake tsoron Allah? To amma dan ya ciskuna maka haka, dan alkiyama za a zo duk sai an haɗu kun zo shikenan kuna wallahi tallahi mu da mun san haka ne, ba ruwanmu da kai, wallahi ba za mu bi ka ba, kai ka ja bana kaza da kaza da kaza da kaza. Sai ya musu wuta ya tsawa ma tukunna, ce ku rufe ban baki, ni na sa ku, kun gani, ni na kamo ku, ni na ce ayi. To wannan kun ga yanzu wanda zai zo maka irin wannan naka yana shi. To haka a gidan duniya wannan shedanin mutane wanda zaka ga kana rayuwa da su, saboda haka aboki ne abokin banza, ya kai ka ya baro ka, ga alheri ya hana ka alheri, ga inda za ku zo ka mutunta ya hana ka, ga inda gaba za ka zama ana tsohon arziki, dattijan arziki, to shi kuma ba ne yake so ba, a'a gara in kun girma a dinga cewa tsofin banza marasa mutunci. To shi abin da yake so kenan. To daga baya shi ma in ya tabbatar ka halaka, wallahi janye maka yake, guduwa yake. Ka ce yanzu ya sai maka kwalban lemo mai zaki ƙwaya ɗaya, ba zai saya ba, amma ce za ka sha ƙwaya ko za ka sha giya, ka gani ya yarda wannan ba zai maka rawa ba. Ya halaka ya halakar. Allah ya shirya da mu, Allah ya kare mu. To da haka ayyukansu ya riga ya ruguje, ba za su samu tsira da komai da wani abin da zai amfanar da gare su ba. Don haka halaka ce sun riga sun haɗu da ita, ko babu wani mutum da zai iya kawo musu ɗauki ko agaji domin samun tsira Daga sha'anin Allah tabaraka wa ta'ala, sun riga sun fuskanci tabewa a wajen Allah. Da haka wannan halaka ce ta tabbata a gare su da kuma azaba a gidan jahannama. Na'am.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون.
Lallai wajibi ne mu kiyaye shirka, domin abin da aka nuna mana a nan, kun ga shirkan nan ruguza aikin mutum take a gidan duniya da kuma gidan lahira. Sai mu ce tashi a tutar babu. Idan yanzu da za ka shekara 90 a raye kana kan tafarkin Allah, kana bin Allah, amma sai ya zama da cewa kana cika shekara 90 kuma a ranar kuma sai mutuwa ka sai ga ta zo. Kawai sai kai tarayya da Allah, kai shirka da shi, mutum ya kafirci, komai na mutum ya riga ya rubuce, komai gaba ɗaya. Allah da kansa yake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, la in asharakta, sai ya ce la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Da kaddarawa da a ce manzan Allah zai yi shirka, ba zai ba. Ce la yahbatanna amaluka, da sai ayyukanka duk sun rushe. Duba ma'aikin Allah ba, ku duba matsayinsa, ku duba darajarsa, ma ka ce da zai yi shirka duk aikinsa sai ya rushe, kuma ya kasance daga cikin mutanen da suka yi hasara. Don haka wannan bala'i ne, mu kiyaye abin da zai ruguza mana ayyukanmu, musamman wajen daƙile wa'azi da yanka tobara ko faɗar magana kan Alƙur'ani ko faɗar magana akan Annabi ko faɗar magana akan addini ko malamin da yake wa'azi. Kai wallahi ko matar da take sa hijabi ta zubo daga sama har ƙasa ko ta sa niqab, kar ka kuskura ka aibanta ta. Yana daga cikin illar abin da yanzu ake yi, sai an ganta sai a dinga cewa wannan da ganin ta munafuka ce. Kuma me ya ja mata shigar mutunci? Ai ce munafuka ce, ce duk ba su ne mazinatan ba. To sai Allah ya ce innal ladzina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minati, ko Allah ce kai tsinanne ne ba duk wanda yake kallon sa yake musu irin wannan, lu'inu fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira kawai tsinanne ne mutum.
لعنوا في الدنيا والآخرة.
Dan Allah mutum nawa ne masu faɗa wannan yanzu? Tsinannun guda nawa ne? Wa zai ƙirga mana su? Ba su kirgu ba, suna nan da yawa. Kuma sai aka samu yanzu marasa gaskiya sai su dinga rabiya suna shigar mutanen arziki, sai su shiga kantin Kwari, su shiga Sabon Gari, su shiga Wambai, su shiga kantuna manya-manya, sai su yi sata. Sai ya zama na kyamara ko CCTV sai ta haska su, sai a zo sai an caje mace sai a ganta da wannan abu. Sai wannan ya sa kuma sai a tsanadin masu sa hijabi da niqabi. Wannan daidai ne? Ba a sami ɗan ta'adda ya sa kayan ɗan sanda ya ta'addanci ba? Ko ba a sa ɗan sanda ne na sa uniform? Kuma ana kallon ɗan sanda a ce masa ɗan ta'adda? To me yasa sai mata da suke sa wannan su shiga ta kamala? To da ka samu siffa ta addini sai a dinga maka wannan kallon, wai ana cewa a kai rabu da su, mutanen banza, mayaudara, 'yan damfara, 'yan kaza. Wallahi ba kyau. So lokacin da kake wannan ta'addancin, to abin da baka gane ba shine izgilanci kake wa addini, izgilanci kake yi. Da haka daga wannan izgilancin to kai kuma ka barar da naka, sai kai ridda, baka sani ba. Kana yin ridda kuma shikenan ba, sai ba ka dawo ka jaddada addinin. Kalmar shahada tana nan akan ka, sai ka sake dawowa. Kai kuma kana nan kana tutiya kai musulmi ne. To idan mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukar ranka a wannan lokacin, a matsayin me ka tafi? Kar ka cuci mutane ma a je a kai ka makabartan musulmi, gara a je a kai shi ina? Ta kafirai. A to ya kafirta, kuma ba a kai gawar kafiri makabartan musulmai, dan da ana zuwa a kai ziyara a yi musu addu'o'i. To kaga shi kuma ina addu'a me za a yi masa? Ko ka roƙa masa Allah gafara an yi a banza, Allah ba zai gafarta masa ba. Saboda me? Ya mutu mushriki. Allah ya kare mu. To sai Allah ya ce alam tara, ba gani ba, ilal ladina utu nasiban, zuwa ga waɗanda muka ba wani yanki min alkitabi, daga littafi, wani rabo da aka ba su na daga littafi, yud'auna ila kitabillahi, ana kiransu zuwa ga littafin Allah alqur'ani, li yahkuma bainahum, domin ai hukunci tsakaninsu. Amma thumma yatawalla fariqun minhum, sai wani yanki daga cikin su sai dinga juya baya, wa hum mu'ridun, alhali suna bijirewa.
Wannan shirme suka yi. Waɗanda aka bawa wani yanki daga Taura, to su ne fa ga su da littafin, amma wasu suna masa fa abin da ake ba su labari ko kuma abin nan da bai musu daɗi ba, cewa manzon Allah shine manzon Allah, ko yanzu Alƙur'ani shine littafin da za a kama za a riƙe. To wannan hukuncin baya yi musu. Ko da an kira wasu domin a yi hukunci tsakaninsu, to sai su bijire, su ɗauke kai, su ba su yarda ba, su ba sa son wannan. Duk abin da za a kawo musu ai magana ce. To duk musun da za ku yi da mutum, in dai dama kai kana kan gaskiya, shi kuma baya kan gaskiya, to ba zai so a ce a ɗauko Alƙur'ani ce ba Allah ya ce kaza, manzo Allah ma ya ce kaza. Ce ha kai, wannan hadisin da ifi ne, ai wannan hadisin ma ba a san shi ba. Cewa wace aya, mu san ayar da aka faɗi wannan ba. To harka ce ta jahilci, jahilci ne kawai ya kawo ake yin irin wannan. To da haka mu kiyaye mu taka tsantsan. Na'am, sai Allah ya ce zalika.
ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.
Dalika dalilin su na wannan bijirewa da ɗauke kai da kin yadda a yi hukunci tsakaninsu da wannan Alkur'ani, bi annahum qalu, domin suna cewa ai lan tamassana naru, su ba kuma san shiga wata bauta ba taɓa su za ta ba, sai da wuta za ta taɓa su. Kun ga wannan kangararru ne. Idan ma kuma sun shiga ma za ta taɓa su, ai illa ayyaman ma'adudat, na 'yan kwanaki ne ƙididdigaggu. Wannan kanga sun nuna su suke kansu ma hisabi kenan, ba ma Allah ne mai hisabin ba, ba wanda ya san irin hisabin da za a yi masa. Yanzu ko ladan nan da ake bayarwa an ce lada 10, Allah kuma ya nuna yana iya ƙara maka ya baka lada 700 akan abin arziki da kai ƙwaya ɗaya. Sai ya ce kai yana iya baka ma masu yawan gaske ba tare da an ƙirga ba. Azumin nan da muke yanzu ya ce nasa ne, shi yake sakantawa da shi. Duk wanda ya azumi mai kyau, kai ma baka san lada nawa Allah zai baka ba, dan ladan ka ya fi guda 10. Sai abin da kawai Allah ya dumbuzo ya baka. Manzo Allah ya ce ka shirya za ka yi farin ciki ranar alkiyama. Ran da za ka haɗu da Ubangijinka akwai farin ciki yana nan, shine ran da za a ɗebo wannan sakamakon na azumi a ce maka muka yanka. To kai da baka da ƙididdiga akan wannan, kake da ƙididdiga akan idan zunubi kai ka aikata laifi zai shiga wuta ma ya ce shi ya san yan kwanaki zai. To ko da ma mukaddara ma kwanakin za a yi, dan Allah za su iya daure ma wannan bala'i da masifa? Wuta ma, wuta. A baya mun yi bayani dangane da masifar sanyi, hucin da Allah ya bawa wuta dama ta numfasa sau biyu a shekara. Ce abin da muke ji na tsananin sanyi, manzo Allah ya ce daga numfashinta ne. Abinda muke ji na tsananin zafi duk daga numfashinta ne. Kowanne daga numfashi ne. To a bar mu kawai a ce ma yanzu ba a samu a wuta ba, iya azabar ka iya numfashin da wutan nan ta yi shine ka ji tsananin wannan, a ce maka ai jaura ma ta zo ta wuce, wanda sai ka ji wani irin bala'in sanyi wanda Turai fa za ka samu cewar ga su nan ƙofa da safe sai an sara ta sannan a buɗe ta, saboda kankara snow ta zo duk ta sauka mala ta rufe ƙofar motar ka ba za ta shigo ba sai an sa gatari an yi ta sarawa ta kuma. Idan kuma ta tarar da mutum ta binne shi a wani wuri, to shi ma sai an yi ta sarawa sannan a ɗauko mutum. To don Allah ya za a ce wannan iya wannan azabar za a yi maka, ya za ka yi da wannan azabar? Ballantana azabar da ake magana, a'a, idan ka shiga kwana ɗayan duniya ba na lahira ba fa awa 24 ba ne ba, 50,000 sana ko?
إنهم عند ربك كألف سنة مما
To ka alfu sanatin mimma ta'uddu, ka alfu sana, alf me alf, dubu, kwana 1000 sannan ya maka daidai da kwanan duniya malam, ina magana. To ko awa 24 ne yanzu a ce a barka a ƙona ka awa 24, ai an gama da kai. Sannan za ka yi tunanin, a to inda aka gama ƙonewar fatar ta ƙare, ƙashin ma diddige, ba shi kenan ba? A'a wallahi ba shi kenan ba. Saboda Allah ce waye kullama nadjat juluduhum, sai ya ce baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Duk sanda aka ƙone fatar ta ƙare, to.
To baddalnahu juludan ghayraha, sai a maka sabuwar fata kuma ka sake ɗanɗanar wannan azabar, jikinka ya gaya maka. Abin yana ƙarewa, azaba bata ƙare ba, sai a sake dawowa sabon aiki. Kukanka banza, ihunka banza, hayaniyarka banza, a cece ka duk banza, ba wanda zai saurare ka. Maganin wannan abin, to ka tsaya, kar kai taurin kai irin yadda waɗannan mutanen suka zo suka yi. Su Yahudu dama su ne tuba babu, su haka suke. To karɓi da su, hanyar ka ba irin tasu bace. Ka tsaya ka bi Allah da gaskiya, ka tsaya ka bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to shine zaka zauna ka huta. To don haka wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun, abin da suke kirkirar wa kansa na cikin addini sai kasance ya ruɗe su. To da yawa mu ma irin wannan ne yake ruɗan mu, sai shaidan ya zo sai ya dinga maka wani wasu wasi. To kai yanzu idan baka more ba, in baka huta ba, me za ka ce kenan nan gaba? Sai ka gama wanda shi wai bai samu ya raƙashe a lokacin ƙuruciyarsa ko lokacin samartakarsa ba, yanzu ya kai irin shekaru 50 da wani abu, shekara 60, sai kuma Allah sai ya mar buɗi. Wai fa da ya samu wannan buɗin sai yake cewa gare ya koma ya yi ƙara'i. Wai abin da bai ba a lokacin samartakarsa, bai buga duniya ba, bai je kulab ba, bai je ya cashe ba, bai yi rawa ba, bai nemi mata ba, bai sha giya ba, bari ya koma ya yi ƙara'i. Me wannan? Me wannan? Wallahi hauka ne malam. Akwai wani sakarai irin harka yake irin ta tasha ɗin nan. To ya buga duniyar shi a baya sosai, an yi zinar, an yi zinar, an yi zinar. To girma kuma ya kama kai kana kallon ta tafi ƙarfinka, ba kai da yadda za ka yi da ita. Yana tsaye a tasha, to tunda kun san tasha wuri ne na kaiwa da kawowar mata ko masu tafiya. Kawai sai ga malam wata tsaleliyar mace ta zo za ta wuce, kawai sai ya fashe da kuka, ce yake Allah sai yanzu, wai sai yanzu yanzu Allah zai kawo musu irin wannan tukunna da a tun a lokacinsu, yanzu kaga ba ta saurare shi ba. To ku duba ku gani, ba ya nadama yanzu. Shi girman har yanzu bai taka masa birki ba. Shi yasa ake cewa wani girman gardama yake yi. Mutum ya tsufa amma tsufa masa gardama. Ka tsufa amma kana abin nan. Wani kuma tsohon ne shi ta tana yauki, tana taka kwalta, takalman ta yana ta kwakwas kwakwas, to tana yauki. Shine shi kuma ya juya ya kalle ta, sai haushe ya kama shi ya ce wallahi banza, dan ba da ba ne wallahi. Eh, saboda inda da ne wai bata yi ta masa haka ba, ai ta shigo tarko, ai ta su ci. Amma yanzu kuwa lokaci ya wuce, in ya taya ma ba za ta kula shi ba, in ta kawo kanta ma kuma bayan da zai daita, saboda lokaci ya cin masa. To duk inda ka ji dama ga haram, sai ka ga Allah ya fitar da wani abu halal. Yanzu ko giyar, idan ka zo yanzu aka ce maka wannan giya ce, ga ta a kwalba ko a gwangwani, to kuma ga lemo a kwalba shi ma ko a gwangwani, ga yogurt a kwalba ko a gwangwani, kuma masu daɗin sai suka fi marasa daɗin yawa, na haramun ɗin su ne kaɗan, kuma waɗannan halattantun sai suka fi yawa. Amma sai ka ga an ƙiyaye amfani da wannan, an zo ana bin haram. Saboda yanzu wannan da ake maganar mazinaciya ko karuwa ko a shawo, yanzu ku kalle ta, ba fata mutum ɗaya ba ce, haka ne? Ta gayya ce, yadda ka san shadda a haka take, kawai kowa ya zo ya tsugunna akan ta ya tashi, a haka take. Mace da za ka je kuma ka aura, wannan matar aure ce, ita kuma aka kuskura ma aka ganta da wani, kai ka san ba za ta sau ba, wai bindiga a rogo. To don Allah, ya ga abin da aka halatta maka kai yanzu don baka da kishi, sai ka tafi shikenan ka je kuna da rubi, wancan ya sauke, kai ka ɗauka, kai ka ajiye, wani ya ƙara ɗauka. Ko wai taran da wani yana cewa wai a danja suka tsaya, wai ba mu sun tsaya a danjar ba. Wani wai sai abin da sai ga wani ya ɗauko mace a bayan mashin, ya to da ita saboda hakan zo san abin nan, wai amma wai a haka ya ɗaga wayarsa yana nuna mata waya, yana tana ba shi lamba. Shi wancan kare gane shi ne ake dabara, sai a haka 0 ko 8 0, shikenan, 2 3 ko shikenan. A haka shi wannan ya ɗauko, amma ka ga wai shirman banza, shi bai san nan iska ba ce, an masa kishiya. Ga mai mota ya karɓi lambar waya, kuma yana ajiye ta zai buga mata waya, shi kuma wa ya sani? Ah, to tunda abin da ya cakuɗe matan ma masu auren ana ta zargin su da irin waɗannan abubuwa. A gani ballantana tana kallon mijinta wai talaka ne, ita kuma dole sai ta yi kuɗi ko ta fito sai ta kashe auren ta zo zawarci, saboda me? Ana sa atamfofi kala-kala, shadda kala-kala, les kala-kala, amma gidan miji ba ta samun wannan manyan wayoyi ko tunda ita mata aure ba za ka ganta da me sunanta wannan katuwar iPhone ko iPhone wace ce ko 13. To iPhone 13 miliyan 1 da nawa ce? Ku faɗa ko ka san kuɗinta. To amma za ka ga mata da ita, wallahi sai ga yarinya malam a cikin unguwarku, amma ta fito da iPhone kaza, kai kana nan gaya maka taka da ƙyar ta ɗara da raka na kashi, amma ita tana nan da ita, kuma gidansu gidan ƙasa. To waye zai sai mata dama? A tamfar da take saka kai kasan a gidan babu. Shi yasa muka ji hankali muka ce dole iya sa ido akan yayansu, dole ne. To wallahi malam ka rabu da wannan shirman. Idan yanzu matar da take wannan shirman tana ta ba da kanta, ita tana takamar ita yar gaye ce, ai an gama da ita saboda ai ba ta da wani tsarki. Duk wata tsarki. Wannan matar auren da take cikin gida ita ce tsarkakakken mace, ita ce kuma halal, kuma ta fi ta wajen ba komai fa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya taho a waje sai ya karo da mace, ya ga har sha'awarta ta kama shi, ya koma gida. Ci duk abin da matarsa ba wannan matar da ya gani take da shi, matarsa ta gida tana da shi, kuma mata ma fi wannan din. Saboda ita wannan dai ai mun yi bayani ba kishi ko kowa yana bi waccan fa da Allah ba ta fi lafiya ba waccan. To ta cikin gida wallahi ta fi lafiya. Kawai ka dawo gida ka zauna malam ku yi hira da matarka za ka fi jin daɗi. Shaiɗan ne da kuke ba shi ƙofa, to sai ya zo sai ya hana ka ko ga dandana ko ga muninta ko ka ji ta baka haushi ta bata maka rai. Abinda matar taka za ta yi maka ta waje sai ta yi maka fiye da rabinsa, amma dan zai ka ce ha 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 ai ba ji din na san so ne. A'a, to ita ta gidan me yasa kamar ba za ka ce ha ha na san duk soyayya ce ba? To zai fushi zai ce abinci ma ranar wallahi abincinsa a rufe mara abincinsa ba zai ba ta ba kyau. Allah shirye mu. Eh, sai mu kiyaye kuma mu bi mu gyaggyara. Dan haka duk rudi ne na shaidan. To su ma haka aka ruɗe shi. To ya za ta kare musu? Yanzu ne mun ji a duniya, lahira kuma yaya? Fa kaifa iza jama'ana?
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa kaifa idza jama'nahu, yaya lamarinsa zai kasance idan aka tara su bi yawmin la raiba fihi, a wannan ranar da babu kokonto a ciki, ta ce ranar alkiyama. Wannan ranar alkiyama tana nan. Sannan wa wufiyat kullu nafsin, za a cika kowane rai ma kasabata, abin da ta aikata, idan ma na alheri ne, idan ma na sharri ne, dama ba wanda ya maka ba, kai kai abinka, kuma aka kawo babu musu, ba za ka Musa ba. Littafin nan fa cewa za ka yi cin maka za a yi iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Karanta littafinka da kanka, ya ishe ka kai wa kanka da kanka hisabi. Kai da kanka ka karanta wallahi ba musu. Ka san kayi ƙarya, kayi sharri, kayi yaudara, kayi ƙwace, kayi kaza, a'a ka haɗa wani da wani faɗa, kayi gulmarsa, kayi masa ƙage, ka zage shi, ka dake shi, kun haura mar gida, ai kai ga duk wannan. Sai ka ga eh kai ma ka tuna da kanka, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, haka ne ya faru. To ai ta ɓaci kuwa. Dan da ka gama wannan lissafin to kaga sai a ce to kai kanka makomarka. Kaga mutum da kansa zai ce to kawai wuta.
Shi yasa Allah ya ce balil insanu ala nafsihi basira. Shi fa mutum a kansa mai basira ne ras wallahi. In yana daidai ya san yana yi, in ma bayan daidai ya san baya yi. Saboda shi ma a karan kansa ya fi son abu mai kyau, ya fi son a bashi mai daidai, ya fi son a masa adalci. Yanzu duk wanda suke kidnapping ɗin nan suna kama 'ya'yan mutane su kai daji, su kama mata su kai daji. Yanzu da za a ce da ɗaya daga cikinsu a kamo matarsa ko ɗansa, ko ya ji an kama, don Allah zai samu nutsuwa? Alaran ma tsawon lokaci Malam Ahmad Suleiman da daɗewa da aka taɓa kidnapping ɗinsu. Ba ya faru da wannan ba? Ai an kama wanda ya jagoranci wannan kidnapping ɗin nasu. Da kama shi daga baya ai zantattuka sun fito na yanda aka yi. Shi ma daji wani ya shiga fa yake ba shi labarin cewa kai, ce wallahi ga ya ce an kama babarka. Ce waɗannan mutanen bayan Allah da ya kama su, ga ya can to babarka yanzu aka kama kai kuma. Sai hankalinsa ya tashi ya ce a to wallahi ya yarda a zo a karɓe su a bashi babarsa. Saboda Malam Ahmad ya ce kullum suna tsaron nan, a kullum sai ya yi izu shida, sai ya yi sauka izu shida, wannan kai sai ya yi sauka sau shida ana zaune, kuma duk almajirai ne dama suka haɗu suka kama su, har bai yana ta a sai da gidansa. Duk wani abun bai koyi ba tunda a social media duk an sassaka, amma Allah ya kuɓutar da su. Kuma wallahi yake ba da labari bayan shi wannan ɗin da aka kama shugaban nasu, ya ce shi bai san wace masifa ba ce, ya ce wallahi tun da aka sake su suka tafi, su kuma suka hau rigima tsakaninsu a daji, kawai suka dinga harbin junansu. Kuma duk wanda ka tambaya me ya faru suka ce wallahi ban sani ba, san dalili ba. Ce to sun kama bayan Allah, sun kama mutanen kirki, sun kama da ta alƙur'ani. Ba bayan nan ne tsawon lokaci wata rana ai akwai wasu da aka kama a nan birnin Gwari, su aka yi garkuwa da su. To irin wannan abin sai suka tsorata da shi wannan karatun alkur'ani, shine sai ana karɓar wayoyinsu a ji ɗaya daga cikin wanda aka kama ɗin, ana danna wayarsa kawai sai aka ji suna karatun Ahmad Ibrahim Suleiman. Ai ya da ku ya ci dukan ya aka karɓe wayarsa, saboda sun san su wancan bala'in da suka haɗu da shi a wancan lokacin a baya. To in ka tsarkaka ka zama mutum arziki shi kenan. To yanda su ma ba sa son a taɓa nasu, wallahi su sun fi jin haushin ma a taɓa nasu, sun fi shiga damuwa. Saboda ɗan iska, ɗan iskan gari, ina gaya maka wallahi baya son iskanci, shi ya fi son komai salama, komai salama. Tunda shi ko ido ka fi zuba masa haka baya jin daɗi. To amma kai sai zuba maka ido ka shanye. Amma shi fa kana ƙuramar ido, shi abin da yake tunani kawai akwai karatun da kake a kansa. Eh yau to kana zargin sa. To shi kuma da yake kallo fa me yasa shi kuma bai ɗauki ya ce kai wannan kare ɗauka zargin sa nake ko na uce ya ce kai shege informa ne ba, informa wa zai gaya ba wanda zai gaya ba. To kawai zargin kai ka zaka dinga yi, saboda shi mara gaskiya wai kamar mai yagaggen wando ne. A ɗauka yake ai kowa ganin sa yake, an fa gane shi wannan sa, sai ka ga yana ta wani haka, yana ta ja yana rirrifewa, ba wanda ya san wannan sa a yage yake. Amma wallahi sai ya ga bai da nutsuwa, bai da kwanciyar hankali. To haka mara gaskiya yake, idan yana tafe to kawai zargin kansa yake ta yi, zargin kansa zai ta yi. Shi yasa ɗan sanda yake saurin kama mara gaskiya ai, saboda yanzu ba ka da gaskiya ka san ana neman ka, ko layin nan ka shigo dai ka ga dai ba wani ɗan sanda a layin nan ko, amma wallahi ya wuce. Yanzu nan da alarama zai tashi da gilashin nan nasa kawai sai yake dan bin sa a baya, bai san shi ba. Allah ba sa ba a guje zai fita. Don wallahi cha zai ina jin wallahi sai ID ne wannan. Eh, kuma yana shan kwana, ko da ya sauri ya sauri ya sha kwana, to yana tabbatar maka idan ya daga kafa wallahi yana shan kwana zai ga ya bata, ya fita a guje da ya sha kwana. Kuma kaga bai da alaka da shi, ba ruwansa da shi. Akwai ruwan Allah haka yake ba da labari irin wannan, an ce ana neman sa, ya ce shi motar da ya hau ma sai ji ba ta sauri, sai wallahi gare ya tafi da kafa mata ya fi sauri, ya ce a sauke shi. Aka sauke shi, daga yana sauke shi ya ce sai ya gano wasu da kwat haka da bakin gilas, Sai ya tsargu sai ce waɗannan ina tsammanin ne suke suma ne masa suke yi. Sai ya fara tafiya yana sauri, wata hikimar Allah su ma kuma sai suka fara tafiya. Yana tafiya suna tafiya, yana shan kwana kawai fita a guje. Kuma wallahi ba su da alaka da shi, ba su san shi ba su kawai ba. To ka zama mai gaskiya sai ka huta. Tsoro ma bala'i ne, ai tsoro ma ciwo ne, damuwa ciwo ne, bakin ciki ciwo ne, firgita ciwo ne. To kar kai abin da Allah zai jarrabe ka da irin waɗannan abubuwa. Da haka kowa ya zauna lafiya. Allah yana tare da mu, kuma Allah yana da taimakon mu, shi kaɗai ne kuma yake taimaka mana da. To don haka wannan rana ta alkiyama da za a zo a tara su, ya lamarinsu zai zamanto a wannan rana? Gashi an tara su kuma za a cika kowa da irin abin da ya aikata, laifinsa ne da ya aikata. Wa hum la yuzlamuna, Allah ya ce babu wanda za a zalunta ba, ba wani wanda za a zalunta. Su suka yi shirka, su suka yi kafirci, su suka saba Allah. Don haka wannan ne ya ja musu wannan azabar. Shi yasa in ma da za ka yi musu, ballantana ma ina musu, ai baki ne mai musu ko? To ba za a bari bakin ya magana ba. Allah ya ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim, sannan wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun.
وتكلمنا أيديهم
Abinda ka aikata ɗin kawai bakin sai a rufe shi, bakin ba zai magana ba, hannunka ne zai magana, saboda duk abin da aka yi hannun yana nan, ai shine shaida. To sai Allah ya sa hannun ya yi magana, ya bayani, muka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza. Kafa sai ta ce ni ne shaida, dan da ni aka taka aka je wurin. Ina musu? To kaddara ma duk wannan ba shi ba, dukkanmu nan gaba ɗaya kowannen mu akwai rikoda a nan ɗinsa. Wa kullu insani alzamnahu ta'irahu fi unuqi, haka Allah ya ce, wa nukhrijuhu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura.
كتابا يلقاه منشورا
Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba.
كفى بنفسك.
Nan a makale yake, yana ne yana rikodin duk abin da muke, kuma duk inda muka shiga, duk inda muka tafi, yana ta Allah ana ta rikodin, ana rikodin. To yanzu ko da wayar ka ce yanzu wani sai kafa maka ita kawai, ana shiga yana kamar daddanna yake, amma fa ɗaukan ka yake tai, gashi na kana da abin da kake yi. Daga baya sai wani dalili sai sa aka je kotu, ya ka ce duba ko kana da musu? Ai ka ba musu, tun da dai gashi nan hotonka ne, kai ne aka ce yanzu gashi kai ba kai kaza, kai kaza, kai kaza. Da ya ce ba shi ba ne, sai aka ce ba kai ba ne wannan, ce ni ne. Ba kai ke wannan bayanan ba, ni ne. Ba kake aikata haka ba, ni ne. Ƙarya ta ƙare ko bata ƙare ba? Shikenan. To wallahi akwai bidiyo a lahira, akwai bidiyo a lahira. Don haka mita ka zansa a hirɗinmu da abin da za mu yarda. Don haka ranar alkiyama Allah ya tsiye mu, Allah ya tambaye mu. Don haka ba yanda za a yi musu, kuma babu yanda za a yi iya kwatar kanmu a wannan ranar. Don haka fata Allah ya kiyaye mu, kuma sannan Allah ya kare mu. Na za mu iya ƙara? Qulillahumma.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير.
Na'am. Na'am.
إنك على كل شيء قدير.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qulillahumma, ka ce da su ai ya wannan qulillahumma ya Ubangiji, malikal mulki, mamallakin sarauta, wato sarkin sarakuna, tu'til mulka man tasha, kana ba da mulki ga wanda ka so, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kuma kana kwaɓe mulki daga wanda ka so, sai Allah ya fuzge shi. Wannan Ibrahim, wannan ya gani. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, sannan yana kwaɓe mulkin ya fuzge shi daga wanda ya so. Wa tu'izzu man tasha, Allah ya ce yana kuma wato daga darajar wanda ya so, ya daga shi. Wata zillu man tasha, sannan kuma bugu da ƙari, wata zillu Yana kaskantar da man tasha, wanda kuma ya so. Biyadikal khair, ai dukkan nan alheri gaba ɗaya ai dai yana hannunka. Kaga Hamza, yaran nan ga su nan fa a nan fa, su ne suke ta hayaniya, suke wasanni. To a lokacin da kun ga su waɗancan Bani Isra'il suke takama da kansu, kuma suke jin isa a karan kansu, domin su suna ganin sun fi kowa wayewa, sun fi kowa isa. Kuma har yau kun gani dai a duniya yanzu, ku duba irin abubuwan da suke ta mutanen Gaza nan, sai dai Allah ya ƙwace su. Kullum namu ne mu aika musu da addu'a, Allah ga su, Allah ka ba su nasara akan waɗannan miyagu. To su gani suke sun fi kowa saboda irin baiwar da Allah kuma ya musu. To don haka sai ya zama na kuma ga mulki yanzu ya dawo hannun Larabawa, ɓangaren ‘ya'yan wannan Ismail. To wannan ya sa su kuma suke da jayayya, suke da kafiya akan ba za su bi ba. Don haka wannan mulkin sai dai ya tabbata nasu ne, yana nan a gare su. Ce to ai qul illahumma malikal mulki, ce Ubangiji mamallakin wannan sarkin sarauta, ai tutul mulka man tasha, yana ba da mulki ne ga wanda ya so. Don haka idan Allah ya ba wanda ya bawa, ai ya bayar ne ga wanda ya so ya bawa. Sannan wa tanzul mulka mimman tasha, haka ma idan karbewa zai yi, shi yake karbewa. Da haka yanzu ko a mulki na siyasa a zo a yi zaɓe, a yi waye, duk wannan hayaniya sai an je kotu ta ɗaya, sai an je ta biyu, sai an je ta uku. To wannan duk ba matakai lokaci ba ne. Allah ya riga ya gama, ya zaɓi wanda ya zaɓa, ya ba wanda ya bawa, shikenan sai a yi haƙuri. Allah ya kai wani lokaci zaɓe mai zuwa. Haka ko ka ji an ce a'a, dagaci ne ya mutu, amma yanzu to kar a bari a gidansa, a sake ɗaukowa daga wani gida, sai ka ji rigima ta zo ta kaure. To Allah ya riga ya ba wanda ya bawa. Duk wanda ya bawa ku yi haƙuri, in dai aka ce wane ne, to ku yi haƙuri, saboda Allah shi yake bayarwa. Sannan ya tashi karɓewa, in ya ce shi dingayi ne, ya dinga ya dinga a banza, ran da Allah ya ga dama kwaciya zai ƙwace. To haka idan kana son wata buwaya, kana son wani kwarjini, kana son wani farin jini, wanda zai baka kawai Allah. Ka bi addinin Allah ka sha mamaki. Yanzu maza Allah ba cewa ya ku zamanto masu kyauta ba, ta hadu ta habu, ku yi kyauta ku ga soyayya. To amma yanzu ya kama kuɗi ya riƙe, ga mulki yana yi, kuma ga shegiyar rowa, ba zai so shi? Ba za so ka ba. Yawwa, amma ka saki aljihu, kai ta kyauta, kai ta alheri, to kaga sai a so shi. Sallaman nan ita kanta tana kawo ƙauna da soyayya. To amma wani sai ga kamar alfarma yake yi ma in yi ma sallama, ko kai da zaka amsa masa kamar alfarma kake masa, bayan lada ake samu. Amma sallama ka ansa da kyar, ka ansa a ciki, ko ka ki amsa ba, ba kyau. In aka yi maka amsa, lada za ka samu, Allah zai rubuta maka lada. Wannan kun ga mu alheri muka samu. To don haka in dai buwaya ce, farjini ne, matsayi ne, to za ka same shi ne, Allah ne yake bayarwa. To haka idan mutum zai kaskanta, to wannan ma Allah ne. Duk wani alheri yana nan a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ce innaka ala kulli shay'in qadir, kai mai iko ne a bisa dukkan komai. Duk wani abu Allah shi yake da iko. Mu dinga hutar da kanmu, karkata da hankalinka. Me yasa wani ya samu? Me yasa ni ban samu ba? Me yasa ba kwanan nan ya taso ba? Ba a bayan me yake ba? A'a, ai kowa da lokacinsa, kuma kowa da rabansa. Raban kwado, in ji Bahaushe, shi baya hawa sama, ko ya hawa ya ce sai ya faɗo, sai ya faɗo. Kuma duk inda kake rabanka ba zai wuce gaba, wallahi sai ya same ka. Ko da fa yanzu waɗannan da suke karɓar miliyoyin kuɗin nan, kun ga dai ta hanyar haramu suke karɓa ko? To wannan abin manzo Allah ya ce da sun yi haƙuri, tun da har suka same shi ta hanyar haramun, rabon su ne, to da sun yi haƙuri ta hanyar halal zai zo musu. To amma garaje, gaggawa, barawon waya ya ga yanzu ya je ya karɓi waya, har ma da kuɗi a cikin akawun ɗinsa duk ya kwashe, kuma daga baya aka zo aka kama. To yanzu da ya yi haƙuri, kun ga da ba zai shiga wannan bala'in ba. In ku har ya ga ba a kama shi ba, ya ga ya cinye, ya tsallake, to da ya yi haƙuri ta hanyar halal za su zo, ai rabansa ne. Da haƙuri zai zo. Awwalu salisu ba kwanan da muka yi lazancensa ba ne ne dan a daidaita.
A yanzu shi ba shi kullun camama, kullun sai an nemo shi, an ɗaga shi, an nuna shi, an daraja iyayensa, an ba shi kuɗi, an ba shi makaranta, an ba shi a daidaita. Shi ni ran nan maca ne wallahi, shi ya ci riban ma da yawa wallahi. Ko? Ah, to ya ci riba da yawa. Allah ya datar da mu. To mu kwana nan saboda lokaci ya sai gobe idan Allah ya yarda to za mu ɗora daga inda muka tsaya. Allah ya mana albarka, Allah ya karɓa mana, Allah ya datar da mu. Duk mai buƙata ta alkhairi Allah ya biya masa. Duk mai damuwa Allah ya masa maganin damuwarsa. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ga al'ummar mu, ga jama'ar mu, Allah ka taimaki kowa, ka riko da hannayen kowa. Shugabannin mu ka riko da hannayensu. Wannan gwata mu kara masa albarka, kara mata ɗaukaka. Allah ka shirya da mu, ka shirya da matasan mu, ka sa su kan tafarki na alkhairi. Allah ka ba mu ladan wannan ibada da muke yi da karatukan mu da azumin mu da addu'o'in mu duka karɓa mana. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. La hawla wa la quwwata illa billahi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.